أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama, ya ƙara ba mu dama a cikin wannan kafa ta Sunna TV don ci gaba da wannan darasi da muke mai albarka, insha Allahu ta'ala, wanda muke magana kan hanyoyin samun rayuwa mai albarka. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da rayuwa mai albarka. Ba manta ba, a darasi da ya gabata muna magana akan cewa rayuwa takan zama mai albarka in an gina ta akan bin tafarkin annabawa da manzanni, wanda mu yi maganan cewa dole ne duk abin da mutum zai aikata ko zai faɗa na magana ko zai aikata na ɗabi'u, to dole a auna shi a bisa mizani na yadda ainihin wato annabawa suka aikata. Idan mutum ya tafiyar da shi akan wannan, to zai samu zaman lafiya a rayuwarsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ishara akan wannan: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, abun koyi nagari cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Manzon Allah sallallahu alaihi ce an turo ni don in cika gurbin kyawawan ɗabi'u. To kenan duk abin da mutum zai yi yana tafiya ne ainihin wato akan wannan tsari. Don haka da wannan kenan, faman ijtahada fi tazkiyati nafsihi, wanda ya tsaya yayi ƙoƙari matuƙa wajen tazkiyatu nafsi, tsarkake kansa, yana ƙoƙarin ya tsarkake zuciyarsa, ma'ana ya tsarkake zuciyarsa daga munanan ɗabi'u, daga munanan ayyuka da abin da ba su dace ba, wa tarqiyatiha, sannan yana ƙoƙarin ɗaga matsayin ainihin wato wannan zuciya, hatta yabluga martabatal ihsan, har zuciyan ya kai matsayi ainihin wato na al-ihsan. Abinda malai yake nufi a nan, mun sani hadisin Jibril ya zo mana da maratib na al-islam guda uku. Akwai al-muslim, al-islam farko da ya ce akhbirni anil islam, sannan akwai al-iman, sannan akwai al-ihsan. Mun san a wajen al-ihsan yana cewa an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ma'ana shine ka bautata wa Allah kaman kana ganin Allah subhanahu wataala a lokacin da kake wannan bautan, a matsayin wanda shi ya daura maka ko ya sanya ka aikata wannan aiki. Ce fa in lam takun tarahu, idan ka kasance baka ganin sa, fa innahu yaraka, to shi ainihin wato yana ganin ka. Don haka kenan kaga kenan ashe mutum idan ya zama yana ƙoƙari wajen tsarkake zuciyarsa daga munanan abubuwa da kuma ɗaga ƙoƙarin ɗaga wannan zuciya har ta kai martaba ainihin wato ta alhisan, faqad fada bi sa'adati dunya wa sa'adati al-akhirah. To wallahi wannan ya rabauta da samun arzikin rayuwar duniya da kuma samun arzikin rayuwar lahira. Wa tilka hiya sa'adatu, ma'ana alhiqqa, wannan kuma ita ce arziki na gaske, ma'ana ita ce rayuwa mai albarka na haƙiƙa. Idan mutum ya kai matsayin samun rayuwa mai albarka a duniya, rayuwa mai albarka a lahira, to wannan ya kai gaya ainihin wato samun matsayi ainihin wato wanda take kyau. Kuma washattana bainaha wa baina sa'adatil mutawakkima allati yas'a ilaiha ahlud dunya. Kuma akwai bambanci mai girma tsakaninta da ainihin wato irin abin da 'yan duniya suke ɗauka shine arzikin rayuwa, shine rayuwa mai albarka. Zama cewa mutum yana rayuwa na afantama, abin da yake so zai ci, abin da yake so zai aikata, abin da ya ga dama shi zai gudana, ya ɗauka wai wannan shine rayuwa mai albarka. A'a, wannan ba shine rayuwa mai albarka ba. Idan Allah ya baka dukiya za ka yi afantama da ita, to ya zama cewa yanda kake sarrafa dukiyan haka shari'a ta buƙaci ainihin wato ka sarrafa dukiyan. Idan Allah subhanahu ta'ala ya baka dama na shugabanci, za ka yi abin da ka ga dama, haka Allah subhanahu ta'ala ya tsara a shari'a cewa haka ake so ka gudanar. Idan Allah subhanahu ta'ala ya baka koma menene a duniya, yanda kake gudanar da shi haka shari'a ya tsara, to in haka shari'a ya tsara, hakika ka kama hanyar samun rayuwa mai albarka da wannan abin da Allah ya baka. Amma in ka gwada kaga ba haka Allah ya tsara ba, to ya nuna cewa ka karkata daga hanyar da ainihin wato za a samu rayuwa mai albarka, ka kama rayuwa irin ta duniya. Wai shukuna liyahadu biha fala yanaluna illa mazidan min ash-shaqa wa tu'asa.
Wannan kuma ba abin da zai ƙara wa ainihin wato mutum illa ashaqa, wato lalacewa, shaƙiyanci, ma'ana ya zama ya butulcewa Allah, ya bi hanyar da bai dace ba, sannan kuma da taɓewa ainihin wato a cikin rayuwa. Don haka shi yasa har yanzu shi wannan babban malami Shekul Islam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala a cikin littafinsa Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yake cewa madarus sa'adati dunyawiyya wal ukhrawiyya alal i'tisami billah. Yake cewa madarus sa'ada, ma'ana sa'ada na arzikin duniya da na lahira, dukkansu suna zagawa ne ala i'tisami billah, wajen riko da Allah subhanahu wataala, ma'ana riko da addinin Allah subhanahu wataala. Wanda yake bukatan albarkar rayuwa ta duniya, yake bukatan albarkar rayuwa a lahira, to shine yayi riko da Allah subhanahu wataala, yayi riko da dokokin Allah, yayi riko da shari'ar Allah subhanahu wataala. Kuna tuna hadisin Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala an, wanda Imam Tirmizi ya fitar, Imam Nawawi ya kawo shi a cikin Arba'un Nawawiyya, wanda manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa: "Ya gulam, inni uallimaka kalimat, ihfazillah yahfazka, ihfazillah tajidhu tujahak." Mun yi bayani akan shi a baya. To haka kenan kaga yana nuna mana wannan arzikin duniya da ainihin wato na lahira yana cikin al-i'tisamu billah, riko da Allah subhanahu wataala, ma'ana riƙe dokokin Allah subhanahu wataala, kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala, tsayuwa inda Allah ya hana, yin abin da Allah subhanahu wataala ya yi umarni. Wal i'tisamu bi hablihi, da kuma riko da igiyar Allah. Menene igiyar Allah nan subhanahu wataala? Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Shine hablullah a nan bi ma'ana kalimatu shahada, shine kalimatu la ilaha illallah. Mutum ya zama ya riƙe wannan ainihin wato kalma. Idan mutum ya riƙe ta yanda ya kamata tare da sharuɗanta, kamar yadda ainihin wato mai Sullamin Wusul ya kawo, wa bi shuruɗin sab'atin qad quyyidat wa fi nususil wahyi haqqan waradat wa la yantafi qailuha illa min haythu yastakmiluha, al-ilmu wal yaqin wal qabul ila akhirih. Ya kawo ina ainihin wato sharuɗa wanda suke guda bakwai na la ilaha illallah, wanda sai an cika su kafin ma'anar la ilaha illallah ta tabbata a matsayin ainihin wato ma'ana ne la ilaha illallah, wanda malamai da yawa suna mana magana akai: al-ilmu wal yaqinu wal qabuli wal inqiyadu fadri ma aqulu. Sannan kuma wasidqu wal ikhlasu wal muhabba waffaqaka Allahu lima ahabba, kamar yadda ainihin wato ya kawo. Sai koma ka duba, kaga a cikin wannan ya kawo wasu abubuwa wanda dole su zama sharuɗa na la ilaha illallah kafin la ilaha illallah ta zama mai karbuwa. Don haka kenan al'itisamu bi hablillah, riko da igiyar Allah, shine riko da la ilaha illallah. La ilaha illallah nan kuma za ta zama mai ma'ana ba sai ta cika wa'annan sharuɗa guda bakwai. Na farko, al'ilmu bi ma'anaha, ya zama mutum yana da ilimi da ma'anan la ilaha illallah, wanda an gina ta ne tsakanin bi ma'ana al-nafi wal isbat. La ilaha, babu abin bauta a bisa cancanta, illallah, sai dai Allah. Kaga gaba guda biyu take da shi nan. An kore la nafiyatul lil jinsi, ta kore duk wani abun bauta da ba Allah ba, ta tabbatar da bautan ga Allah. Ka san wannan, wanda wannan almunafiyatu lil jahal, wanda tana kore maka ainihin wato jahiltan wannan kalma. Kaga al ilmu wal yaqin, sannan ka zama kana da yaqini, sakankancewa ainihin wato akan wannan ma'ana ta la ilaha illallah, wanda take kore mai shakka, ma'ana baka da shakka akan ma'anarta. Wannan kenan. Ya zama kana da ainihin wato wannan imani game da wannan la ilaha illallah. Kaga al'ilmu wal yaqin wal qabul, sannan qabulaha, ka karɓi wannan kalman, ka yadda da ita, ka yi aiki da ita, wanda hakan yana kore mayar da kalman ainihin wato ka kai karɓanta. Walin qiyadu, sannan ka yi inqiyadi, ma'ana ka ciratu gaba ɗaya, ka mika kanka zuwa ga ainihin wato wannan kalma ɗin. Sannan wasidku, ka gaskata wannan kalman, wanda yake kore ƙaryata ainihin wato wannan kalman. Wal mahabba, ya zama cewa kuma kana son wannan kalma yanda ya kamata, wanda son wannan kalma shi zai saka kai biyayya ga Allah subhanahu wataala, ka aikata abin da Allah subhanahu wataala yake so. Shi yasa mala ƙarshe ce waffaqaka Allahu lima ahabba, Allah ya datar da kai zuwa ga abin da yake so. Baka ba wai muna sharhan ba ne, mun kawo ne a taƙaice. Don haka babu samun arzikin rayuwa duniya da lahira sai an yi riko da Allah subhanahu wataala, sai an yi riko da igiyar Allah subhanahu wataala. Wala najata illa liman tamassaka bihatainil ismataini. Don haka kenan babu samun tsira ma Sai wanda ya riko da waɗannan abubuwa wanda suke da isma ainihin wato guda biyu. Baka riko da Allah subhanahu ta'ala da kuma riko ainihin wato da igiyarsa. Sai Malam Ibn Qayyim yake cewa fa ammal i'tisamu bi hablihi fa innahu yu'simu min ad-dalalati. Sai ce riko da igiyar Allah subhanahu wata'ala, to wannan yana tsara mutum daga ainihin wato bata. Duk wanda ya riko da igiyar Allah, ma'ana ya riko da kalmar la ilaha illallah yanda ya kamata a bisa karantarwa da manzo Allah sallallahu alaihi karantar wajen mu'amala da ainihin wato wannan kalma, to wannan zai kare shi ainihin wato daga me? Bata. Zai kare shi daga ainihin wato bata. Man qala la ilaha illallah, duk wanda ya faɗi ainihin wato la ilaha illallah, yabtaghi bidhalika wajha Allah, yana neman yardan Allah kan wannan, dakhala aljanna, ana gidan aljanna zai shiga. Kaga ya samu arzikin rayuwa kenan. Sannan wal i'tisamu bihi ya'simu min al halaka, duk wanda ya riko da Allah kuma, to ne yana bashi kariya daga halaka. Kaga ya riko da abubuwa guda biyu wanda suke ba da kariya. Na ɗaya, yana bashi kariya ainihin wato daga bata, shine riko da igiyar Allah subhanahu wataala. Na biyu kuma yana bashi kariya daga ainihin wato halaka, shine riko da Allah subhanahu wataala, riko da dokokin Allah subhanahu wataala. Shine sai malai yake cewa fa inna sa'ira ila Allah kasa'iri ala tariqin nahwi maqsadihi. Yace fa inna sa'ira, to wanda yake tafiya ya kama hanya zuwa ga Allah subhanahu wataala, ma'ana wajen neman yardan Allah, yana aikata abin da Allah yake so, to wannan ala tariqin, yana wato kasa'iri ala tariqin, kamar mai tafiya ce akan wata hanya na hawa maqsadihi, zuwa ga ainihin wato abin da yake na manufarsa. Wato kenan duk abin da mutum zai yi yana da manufa, yana da abin da yake so ya cimma. Wanda yake neman yardan Allah, to sai kama hanya zuwa ga Allah subhanahu wataala wajen aikata abin da Allah yake so, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa wala Allah yake faɗa hadisul qudsi: wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, fa idha hababtuhu kuntu sam'uhu alladhi yasma'u bihi wa basaruhu alladhi yubsiru bihi, ila akhir alhadis. Kaga wannan as-sairu ila Allah kenan, tunda ainihin dama littafin yana sharha ne ma littafin Manazilus Sa'irin na Imam al-Harawi. Kaga shi yasa yake magana a ce fa inna sa'ira ila Allah kasa'iri ala tariqi nahwi maqsadihi, fa huwa muhtajun ila hidayati tariq. Haka wannan da ya kama wannan hanya kuwa, to muhtaj, yana da tsananin buƙata, ila hidayati tariq, zuwa ga shiriwa, zuwa ga ina ne hanyar take. Yana da buƙatar sanin ina ne hanyar take, ina za a bi a bille, in an bi ta ina za ta kai. Yana da tsananin wannan ainihin wato buƙata. Wassalamati fiha, sannan kuma yana buƙatar salama, ma'ana a lokacin da yake tafiya akan hanyar, kar wani abu ya fito ya cutar da shi, kar wani abu ya taba shi, kar ya wahala. Duk yana neman ainihin wato kuɓuta daga wannan gaba ɗaya. To kuma ba zai samu wannan ba sai ya zama cewa ya tsaya kan hanyar Allah. Ka kenan mai neman tafiya lahira saboda samun albarkar rayuwa ya kama hanyar Allah, duk wani abin da zai zo ya kawar da abin da zai kai shi zuwa ga samun wannan albarkan, zai ƙoƙari ya watsar da shi. Shine abin da ake so mu gane a nan. Don haka kenan zai tsaya yana kula. Don haka kenan fala yasilu ila maqsadihi illa ba'da husuli hadaini al-amrayn lahu. Haka kenan kaga ba zai isa zuwa ga maksad nashi ba sai bayan samun wa'annan ainihin wato abubuwa guda biyu. Don haka kenan faddalilu kafilun bi ismatihi min ad-dalala. Don haka kenan faddalil, wanda zai zama ya shiryar da shi, kafilun, kaga wannan ya zama kafilun a gare shi, ma'ana ya zama wanda ya isar masa bi ismatihi min ad-dalala, cewa kaga ba zai bace ba, ya samu mai kafili wanda zai shiryar da shi ya nuna masa, da haka ba zai bace daga wannan hanya ba. Wa an yahdihi ila tariq, kuma zai shirya, wa an yahdihi ila tariq, kuma zai shiryar da shi zuwa ga ainihin wato wannan hanya. Wal uddatu, sannan abin da zai zama al udda, wato abin da zai tattala ya samu ainihin wato na kaya wanda zai amfani da su, ko na makami da zai amfani da shi saboda tafiyan da yake akan hanya. Wal quwwatu, da kuma ƙarfi da yake da shi na gangan jiki. Was salah wasilahu, da kuma makami da zai riƙe, allati biha tahsalu lahu salama, wanda da ita ne zai samu kuɓuta daga dukkan wani abin da yake tsoron da zai iya cutar da shi a wannan hanya, min qutta'i tariq, na yan fashi da zai iya ainihin wato haɗuwa da su, Wa afatiha, da abin da zai zama na cutarwa akan wannan hanya, to gaba ɗaya zai samu mafita idan ya riƙe wa'annan. Kaga malai yana buga mana wani misali idan ya kama hanyar Allah subhanahu wataala, sai ya ce to fal i'tisamu bi hablillahi yujibu lahu alhidayatu. Don haka riko da igiyar Allah, ita ce kalmar la ilaha illallah, yujibu lahu alhidayatu, zai wajabta masa samun ainihin wato shiriya, ya zama ya tsaye akan hanyar Allah, ya zama shiryayye, ya samu albarkar rayuwa. Wattiba'ud dalil, sannan kuma wannan zai bashi dama ya bi wannan da yake nuna masa ainihin wato hanyar. Sannan wal i'tisamu billahi, kuma riko da Allah da dokokinsa, yujibu lahul quwwa, wannan zai ƙara masa ƙarfi a gangan jikinsa, wal udda, da kuma ainihin wato abin da zai tattala na buƙatarsa, wasila, da kuma ainihin wato kayan yakinsa, zai samu wannan dama. Shi yasa wani malami yake cewa to a nan wal farqu bainahuma, abin da zai nuna maka bambanci tsakanin wayannan abubuwa guda biyu shine annal i'tisama bihablillah, cewa riko da igiyar Allah subhanahu wataala, huwa iltizamu amrillahi wa ta'atihi, shine mutum ya lizimci umarnin Allah subhanahu wataala da yi wa Allah subhanahu wataala biyayya. To in yayi wannan sai a ce i'tasama bihablillah, yayi riko da igiyar Allah subhanahu wataala. Wa tamassuku bil kitabi was sunna, sannan kuma yayi riko da alkitabu was sunna, ya zama Qur'ani da sunna su suke shiryar da shi zuwa ga abin da zai aikata a lokacin da ainihin wato yake riko da Allah da kuma ainihin wato littafin Allah, ya zama ya tsaye akan wannan. Amma al-i'tisamu billah, amma i'tisami da Allah kuma, fa huwa al-iltija'u ilaihi wahdahu subhanahu, shine mutum ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala cikin al'amuransa gaba ɗaya. Mana duk abin da zai yana koma zuwa ga Allah. Qul lan yusibana illa ma kataba rabbuna, cewa ba abin da zai sami sai abin da Allah ya hukunta. Daga wata musiba ta sami zai koma zuwa ga Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin wayannan gaba ɗaya su ne yin su zai sanya mutum ya samu arziki ainihin wato a rayuwarsa. Allah subhanahu wataala yana cewa waman ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Ka gani, waman ya'tasim billah, wanda ya riko da Allah subhanahu wataala, ma'ana ya dinga yana komawa zuwa ga Allah cikin al'amuransa da yake gudanarwa, sai Allah ya ce faqad hudiya, to wannan tabbas fa hudiya, ya shiryu, ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya. Allah yana ba shi garanti cewa ya shiryu zuwa ga me? Hanya madaidaiciya. Ma'ana wanda bai tsayu zuwa ga wannan hanya ba, bai shiryu zuwa ga hanya madaidaiciya ba, bai samu wannan shiryar ba. Don haka ya zama wajibi al'itisamu billah wal itisamu bihablillah. Idan mutum ya yi riko da Allah subhanahu ta'ala, ya yi riko da igiyar Allah subhanahu ta'ala, saboda su za su ba shi dama zuwa ga ainihin wato hanyar da ya kama. Yana halin tafiya ne, mazilna musafirin, ko ya sani cewa tun aihuwarka ka balaga, to fa kana kan hanya ne kana tafiya, kuma tafiyan nan dole za ta kai ka ɗayan gidaje guda biyu, imma ila aljanna wa imma ila nar, Allah ya tsare. Ko dai ta kai ka gidan aljanna, Allah ka samu na ciki, ko kuma ta kai mutum zuwa gidan wuta. Sannan ba za ka samu wannan ba sai ka kama hanya wacce take mai kyau, wanda ainihin wato take billewa, wanda za ta kai ka zuwa ga manufarka. Amma daga ka kama hanyar da ba ta billewa, to kaga ba za ta kai ka zuwa ga ainihin wato mafita, zuwa ga inda za ka je ba. Ya zama kenan rayuwa ta lalace, ta munana. Amma idan kai abin da ya dace, to wannan shi zai kai ka zuwa ga inda kake so. Kuma wannan shine albarkar rayuwa da ake magana. Kama wa'annan abubuwa su ne ainihin wato albarkar rayuwa. Mutum ya tsayu akan bautan Allah subhanahu wataala, yana kulawa da abin da ya shafi umarnin Allah, duk abin da Allah ya umarni da shi yana aikatawa. Allah subhanahu wataala ya ce ayi kaza, yana misaltuwa da shi. Allah ya ce kar ayi kaza, yana yi. Allah subhanahu wataala ya hana sata, baya sata. Allah subhanahu wataala ya hana zina, baya zina. Allah ya hana shan giya, baya shan giya. Allah ya umarni a sada zumunta, yana sada zumunta. Allah ya umarni a biyayya wa iyaye, yana wa iyaye biyayya. Allah subhanahu wataala ya yi umarni a yi sadaka, a taimakawa marasa ƙarfi, yana wannan gaba ɗaya. Kaga iltizamu amrillah, yana lizimtan umarnin Allah subhanahu wataala, abin da Allah yake so shi yake aikatawa. To wannan hakika ya kama hanya da za ta kai shi zuwa ga samun albarkar rayuwa, ainihin wato rayuwarsa ta duniya da lahira. Wa ta'ati, sannan bi wa ta'atuhu, biyayya ga Allah, duka shine muka yi magana anan. Sannan wa tamassuku bil kitabi was sunna, yana riko da Alqur'ani mai girma.
Ƙur'ani da sunna, wayannan abubuwa guda biyu na wanda a ƙarƙashin su ake ɓuɓɓugo da abin da yake na shari'a, yana riƙe da su, su ne ainihin wato masu nuna masa hanya, su ne dalilansa, su suke nuna masa me ya kamata, me bai kamata ba, me za a yi, me za a bari. To duk wanda ya wannan zai samu tsira kuma zai samu kaiwa zuwa ga ainihin wato gaci. Sannan kuma a wannan hali duk abin da ya same shi yana koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waɗanda idan wata musiba ta same su za ce inna lillahi, zuwa ga Allah ainihin wato muka samu, wa inna ilaihi raji'un, sannan zuwa ga Allah za mu koma. Sannan komai suna da tawakkali a zuciyarsu, sun san cewa babu abin da zai samu ɗan adam sai abin da Allah subhanahu wataala ainihin wato ya tsara masa. Don haka kenan wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, duk wanda ya dogara ga Allah to Allah ya isar masa. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, Allah ya isar masa. Sannan wa man duk wanda kuma wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, wanda ya zama yana da takawa Allah zai samu masa mafita kuma zai azurta shi ta inda baya tunani. Duka wannan kaga matsayi ne mai girma wanda ya kamata ɗan adam yana fatan shi, ɗan adam yana son ya samu wannan. To ba za ka samu wannan ba sai ka tsaye akan hanya wanda kuma ita za ta kai ka zuwa ga samun arzikin rayuwar duniya da lahira, wanda wannan hanyar kuwa ita ce riko da Allah subhanahu wataala da riko da igiyar Allah subhanahu wataala wanda ainihin wato muka yi bayani akai. Shi ya sa fa mu kula, saboda neman albarka a rayuwa, Allah kuma yana so mu samu wannan albarkan a rayuwa. Allah subhanahu wataala ya aiko mana da ainihin wato manzo, ko ya aiko mana da manzanni don su shiryar da mutane. In ba haka ba babu buƙata, kuma su sanya su zama masu samun arzikin rayuwa. Aka turo manzanni don wannan, sannan kuma su tseratar da mutanen daga ainihin wato min adh-dhulumati dalala wal jahl wal fasad, su tseratar da su daga abin da yake na duhu, duhu na jahilci, duhu na kafirci da bata, dukkan wata irin bata na bidi'a da shirka da sauransu, wal jahal da abin da yake na jahilci, wal fasad da barna. Shi yasa kaga Laraba irin rayuwar da suke da shi kafin zuwan musulunci, amma bayan zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya canja akalar rayuwarsu, ya canja musu abubuwansu, suka zama na gaba gaba ma wajen abin da yake ainihin wato na makarimul akhlaq, wanda da ba irin wannan ɗabi'un ba. Kaga wannan yana daga cikin manufan aiko manzanni don su sanya rayuwarka ta zama tana da albarka. To ba za ta yi albarka ba sai in ka bi hanyar su. Wanda kuma cikamakin annabawan gaba ɗaya shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shi ya zo da shiriya ta ƙarshe, bayan shiriyarsa babu wata kuma, wanda kuma ya shiryar da mutane daga ɓata, ma'ana ya shiryar da su bayan da suna ɓatattu suka zama mutanen ƙwarai. Wa allama bihi min aljahala, Allah ya sanar da mutane suka zama masu ilimi bayan da ainihin wato suna da jahilci. Wa fataha bi risalatihi a'yunan umyan, Allah ya buɗe ainihin wato idanu wanda suke umyan, makafi a baya, wa adhanan thumman, sannan da kunnuwa wanda suke ainihin wato kurame, Allah ya buɗe su, wa quluban gulfan, da zukata wanda suke da rufi a kansu, Allah ya buɗe su saboda hasken annabtakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ashrakat bi risalatihi al-ard ba'da zulumatiha, ƙasa ta haske gaba ɗaya bayan da tana cikin ainihin wato duhu ta hanyar aiken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ta'allafat bihi al-qulubu ba'da shitatiha, Allah ya haɗa zukata saboda zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da zukatan nan gaba ɗaya ainihin wato a watsa suke. Fa kana alaihi salatu wassalam rahmatul lil alamina, kama qala anhu maulahu subhanahu wa ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ma'ana sai zama aiken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama jinƙai ne ga halittu gaba ɗaya, kamar yadda Allah yake faɗin cewa wa ma arsalnaka, ba mu aiko ka ba, illa rahmatan lil alamina, kawai mun aiko ka ne ka zama rahama ga al'umma, ma'ana ka zama jinƙai ga wannan al'umma. Jinƙan kuwa shine fitar da su ainihin wato daga me bata, ɗaura su akan abin da yake daidai, rahama, tausayi da jinƙai da ya watsa ainihin wato na karantarwa a cikin al'umma. Shi yasa ma laqad sharaha Allahu lahu sadrahu wa rafa'a lahu dhikrahu wa ja'ala dhillata was-saghara ala man khalafa amra. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ma ya buɗe masa ainihin wato kirjinsa, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaga ambatonsa a kowane guri.
Allah subhanahu wataala ya ɗaga ambatonsa. Sannan Allah ya sa ƙasƙanci da wulaƙanci ga dukkan wanda ainihin wato ya saba umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya sanya wal huda wal falaha was sa'adata liman tamassaka bi sunnatihi wa sara ala millatihi. Sannan Allah subhanahu wataala ya sanya shiriya da samun arzikin rayuwa da cin nasara a rayuwa ga wanda ya riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa sara ala millatihi, sannan ya tafi akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanya mu samun nasara a rayuwa gaba ɗaya. Kuma ina ga saboda lokaci za mu dakata a wannan gaba. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure taɓin harshe da karanci ilimi, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Insha Allah ta'ala majalisi na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Allah subhanahu wataala ya ƙara mana jagoranci, ya sanya albarka a gare mu da masu kulawa da wannan shiri baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya ƙara mana albarka. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.